Wani ɗan Japan ya zo ya zauna a cikin musulmi a wata ƙasa da ƙasar musulmi, ya shekara 30 yana business. Ranar da zai koma gida sai ya rubuta littafi akan yadda ya ga rayuwarmu, sai iya biye mu isauke mu. Yace ya zauna da musulmi, ya ga suna da kula da ibada. Duk ran Litinin da Alhamis za ka ga sun yi azumi. Duk rana da aka kira azhar ko asa magariba isha asuba ga sun cika masallatai suna sallah. Yace wannan ya musu shaida, sun riko da wannan dokar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sallah suna yi, ai azumi suna yi, aje haji suna yi. Jaman ka shiga kasuwa, to nan kan ba magana Annabi a kasuwa. Yace ya sha zuwa yana yin oda sai su ce masa kai mana jabu ka buga mana tambarin original. Yace wata ran da suka same shi wasu manyan kasuwa a gida suka zo masa da wannan, ya ce sai je kawo musu alade da giya. Ce ya san haramun ne musulmi ba sa ci, amma dan ya gwada su sai aje musu alade da giya. Suka ce, ah, me wannan alade? Kai da wacce kai ma kafirin banza, ba ma cin alade ba ma shan giya. Yace to wannan din ha'incin da za a yi muku shi halal ne a addinin ku. Wato haramun din ma zaɓa kuke yi. Mala abun kuka ne, amma ka karanta littafin ka ga abubuwan da ya faɗa a kanmu game da mu'amala ta kasuwa da ta nema. Ya faɗi irin mugunta an haɗu mutum biyu za a yi kasuwanci ɗaya sai karya ɗaya. Sai ka ga inyamurai sai su 20 sai su haɗa jari, ‘yan China sai su haɗa jari, Indiya sai su haɗa jari, sai su haɗu su 20 sai a yarjejeniya a haɗa kuɗin sai su miliyan ɗaya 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 an haɗa su sai su zama 20 sai a tafi a yi kasuwanci. Muku kuwa sai tafi da miliyan ɗinsa ɗaya ɗaya ɗaya. In kuka haɗa da wani kuka zama biyu, yanzu sai ya fara maka addu'a Allah ya sa ka mutu ko ka karye ka siyan masa da naka ɓangaren. Da ba wannan wallahi, ba wannan. Da kowa so yake ya tashi wani, so yake iyaya wani. A ce ai wane ya yaye 'yan kasuwa 10 duk sun zama manya yaransa ne. Amma sai ka ji an ce ga wani ɗan kasuwa hamshakin mai arziki, sai ka ce mutum nawa iyaye, sai ka ji an yi shiru. Sai dai leburori masu masa aiki, amma ba zai kawo irinsa guda 10 ko kusa da shi guda 5 a ce waɗannan sun riƙa yayan wane ba ne. Domin amfanin ka kai kaɗai sai me? Ka gaya mana da ka shekara 30 kana kasuwa, ‘yan kasuwa nawa irin ka ka gina ko kusa da kai ko suka wuce kama, domin idan sun wuce ka. Ai alfahari a ce wannan mai arzikin yaron wannan ne da. Wani takama yake yana dukan ƙirji cewa na gina 'yan kasuwa 40. In mutum ya zo zai biki bayan shekara 10 sai ce da wane da wane da wane da wane da wane duk ni na gina su. Bayan sai dai mutum ya zo ya faɗi ya gina kansa. Kowa baya son wani ya taso, wane wane mugunta, wane wane sarki ya hana dawa tsayuwa, wane wane digirgiri. Allah bige juna ke ta yi. To ya za a ci gaba? Ya ta faɗi abubuwa a kanmu masu kyau ta ɓangaren ibada da addini da azumi da zuwa. Wani sai biya mutum 40 haji, wani sai biya mutum 10 haji. In azumi ya zo kaga an sha ruwa, man ka je kasuwa ba kyau. In ka zo masallaci mu cika shi mai sallah, in ka je kasuwa mu kaga ba Allah ya ce annabi ya ce a kasuwa.